Wata cibiya da ke wayar da kan al'ummar Musulmi a nan Najeriya ta raba kuɗi sama da naira miliyan 5 ga wasu marayu a nan jihar Kaduna. Rabon kuɗin yana da nufin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki ne, musamman 'yan Najeriya, sakamakon yadda kayayyakin abinci suka yi ɗan karen tsada. Da yake ƙaddamar da rabon kuɗin, Sheikh Nasir Al-Busairi, wanda shi ne mai kula da shirin gidauniyar ta ƙasa Kuwait, ya tunatar da iyayen yara da suka amfana da tallafin cewa an yi ne don tallafawa karatunsu da sauran kula da lafiya. Ya ce a duk wata kowane maraya zai samu naira 52,000, inda ya ƙara da cewa an zaɓo marayu ne saboda yawan da suke da shi. A don haka ne ma ya yi kira ga waɗanda ba su samu shiga ba su ƙara haƙuri zuwa nan gaba kaɗan. Al-Busairi ya buƙaci masu hannu da shuni su riƙa tallafawa marayu da sauran marasa ƙarfi don samun lada a wajen Ubangiji. Wasu daga cikin marayu da iyayensu da suka amfana da tallafi sun yi wa Allah godiya da ma waɗanda suka ba su wannan tallafi. An bi dukkan tsare-tsare da suka kamata wajen rabon kuɗin ga waɗanda suka amfana. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Ahmad, labaran YCMC Media.